وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 28 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 20 ga watan tara a Gregorian kalanda 2025. Wannan shine kasa ɗinmu na 14 daga cikin jerin giyar karatuttukan littafin Al-Mukhtasarul Mufidu fi bayani dala'ili aqsamit tauhid, littafin Fadilatu Sheikh ainihin wato Abdulrazzaq ibn Abdul Muhsin al-Badr alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan muna bayani game da ainihin wato ayoyin da suka haɗe tsakanin tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. Kuma karatu yayi nisa, mun kusa rufe wannan babi, amma mun tsaya akan faɗin Allah a cikin suratu Maryam, in ban manta ba ko, inda qaulihi ta'ala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Ina jin ita ne za mu tashi ko? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce rabbus samawati, Allah shine ubangijin sammai, wal ardi kuma shine ubangijin ƙasai, wa ma bainahuma da kuma abin da ke tsakanin samman da kuma ainihin wato ƙasan. Fa abuduhu, dan haka in ka yarda da cewa Allah shine mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, to ka bauta masa. Wato fa'un ɗin nan kamar fa'us sababiyya ne, kasancewarsa ubangijin sammai da ƙasai, to saboda wannan kasancewarsa hakan to ka bauta masa, fa'u sababiyya ne. Sannan wastabir li ibadatihi, ka jure, ka doge, ka jajirce, ka yi haƙuri akan ainihin wato bauta masa ɗin, domin akwai wahala. Shaiɗan zai dinga bujiro ma da abubuwa, duniya za ta dinga kawo ma cappa, za ta dinga kawo ma wafta, za ta dinga ɗiban ƙafafunka, sai ka yi da gaske. Shi kaɗai ya kaɗaita da suna abin rububiyarsa, wato ayyukansa, babu wanda ya taɓa taya Allah ko ba wanda zai taɓa taya shi har duniya ta naɗe. To wannan ayar ita ne muka kwana, ita za mu tashi bayani a kanta. Sai malam ainihin wato Abdulrazak ibn Abdul Muhsin al-Badr ya ce, yaqulu Shaykh al-Allama Abdurrahman bin Sa'adi ko ce bin Nasir Sa'di, babban malamin musulunci, al'allamatu, babban masani Abdurrahman ibn Nasir Sa'adi, Abdurrahman dan Nasir Sa'adi, malamin Sheikh Uthaymeen. Ba Sheikh Uthaymeen yana ji da wannan malami, na fata an fahimta. Ya faɗa mubayyinan dilalatal ayati ala zalika, yana wato bayyana dalalatul ayati ala zalika, dalilin da wannan aya take nuni a kansa, wato abin da wannan aya ta kunsa na hukunce hukuncen tauhidi, to yayi bayani akai. Yace ishtamalat ay al-aya, wannan aya ta ƙunshi ala usulin azimatin, wasu asla masu girma, wasu tushen tauhidi masu girma, wasu al'amura na aƙida masu girma, ta ƙunshi wannan. Na farko ya ce ala tauhidin rububiyya, wannan ayar tana ɗauke da magana akan tauhidin rububiyya, domin ya fara da cewa rabbus samawati wal ardi. Wannan tauhidin menene? Rububiyya ne. Shi ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu. Don haka Malam Nasiru Sa'adi a cikin tafsirinsa ya ce wannan, na fata an fahimta, waja'ilul laila sakanan ko, Allah shi ne ya ƙagi sammai da ƙasai gabaki ɗaya, shi ya ƙagi asuba, shi ya ƙagi dare, shi ya ƙagi rana, shi ya ƙagi komai. Na fata an fahimta. Khalaqa samawati wal arda, shi ya halicci sammai da ƙasai ba tare da ainihin wato wani abu ya taya shi ko ya tsare masa ita ko ya tare ta ba. Inna Allaha yumsiku samawati ko wal arda an tazula. Allah shi ya riƙe sammai da ƙasai ba za su karkace ko gushewa ko zamewa ko banɗarewa ba. Na fata an fahimta.
Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah shi ya halicce ku, ya kage ku, kuma ya kaddara cikin ku akwai arna, cikin ku akwai musulmi. Faminkum kafirun wa minkum mu'min. An gane? Saboda haka wannan aya, inji Nasiru Sa'adi, ya ce tana ɗauke da waɗannan saƙonni. Wa khaliqahu, kuma Allah shi ya halicci komai, shine ya halicci komai da komai, kuma shine ubangijin komai da komai. Ina fata an fahimta. Wa raziqahu, kuma Allah madaukakin sarki shi yake azurta mutane, shi yake azurta kowa. Lokacin da aka tambayi Maryamu, anna laki hadha, ta ina kika samu abincin aljanna? Qalat huwa min indillahi, tace daga gurin Allah ne. Ita ce inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Allah yake azurta mutane ba tare da sun sha wahalar komai ba. Yau ɗin nan zaka kwana talaka, da safa ka tashi mai kuɗi. Wallahi a gurin Allah wannan ba komai ba ne. Yau ɗin nan zaka kwana ba abin da zaka ci, da safa ka tashi sai ka taimaki wani. Wannan duka a gurin Allah yake. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. An gane ayar da muka jaɗa zo a sallah da Ubangiji madaukakin sarki magana akan mulki. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha. Sai ya ce biyadikal khair, sai ya ce innaka ala kulli shay'in qadir. Sai ya ce tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy. Sai ya ce ne wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisabi. Kuma Allah kai kake azurta wanda kaga dama ba tare da wahala komai ba. Don haka gaba ɗaya arziki a hannun Allah yake. Arziki da ci da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da tara kuɗi, wallahi ka ƙagi tsumulmularka, idan Allah bai yi alƙawarin za ka tara ba, na rantse da Allah ba za ka tara ba. Ka ƙagi zafin nema, ka yi sammako, ka yi waye duk, ka watsar ma da addinin ka koma neman kuɗi saboda kawai ka tara. Na rantse da Allah in Allah bai tara maka ba, ba za ka tara ba. Shi yasa raba biyu, bawan Allah, kana neman arziki, kana neman lahirarka. Idan Allah ya sa duk sun samu, kayi rabo. In Allah ya kaddara duniya bata samu ba, to dai baka yi asarar ina ba, lahirarka ba. Amma idan ka kuskura ba ka da ajanda sai ta duniya, ita kaɗai kake nema, to wallahi za ka sha mamakin abin da zai faru. Dama ɗayan biyu ne, ko ka samu ko ka rasa. Ba wanda Allah ya ma alkawari a cikinsu. Ya ga dama ya baka, ya ga dama ya hana ka, ya ga dama ka tara, ya ga dama ka yi samu suna watsewa. Ka taso ka ga mutanen anguwarku a matsayinsu na iyayenka suna ta neman kuɗi, har ka girma ba su tara kuɗin ba. Kai ma wallahi in baka yi wasa ba, to za ka shiga cikin layinsu, za ka yi ta nema kuma wallahi ba za ka tara ba. To mai dabara, mai wayo, wanda ya san me yake yi, shi yake haɗa harkar duniya da harkar lahira. To sai ya zama in ma ɗaya tara ba a same ta ba, duniya kenan ko? To shi kenan idan Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama sai ya baka menene? Ya baka lahira. Shi yasa ya ce man kana yuridul ajilata, neman wannan magaggauciya ita ne duniya. Yasa ma ya kira ta al'ajilatu, mai gaggawar gushewa. Ta bakin na dan mara ya ce duniya mai ido tsakarka. Ka san ido tsakarka ta sama take kallon, ba ta kallon ƙasa. Yace kawai lalube take yi, sai ta ɗauko wannan ta laluba idan to yana sama, don haka bata san wa ta ɗauka ba. In ta laluba ta laluba ta taraf hannunta ya je kan wani, sai ta ɗaga, sai ta ɗaga ta saitawa idan ya kalle ta, sai ta maka shi da ƙasa. Misali ne yake bayarwa game da yadda duniya take yi da mutane. Sai mutum ya gama tumbatsa, ya gama ɗaukaka, ya gama hawa sama ƙololuwa, wallahi rana ɗaya sai ka ji ya zurɗe, ya yi ƙarf. Ka nemi duk wannan ni'imomin da ka sani da, na rantse da Allah ka neme su ka rasa. To idan Allah ya taimake shi lokacin da ya samu duniyarsa yana haɗawa da lahira, to wannan fa yayi wa duniya wayo. Amma na rantse da Allah duk wanda Allah ya jarrabe shi ya zama iya lokacin da yake neman duniya ba ruwan shi da lahira, to ranar da duniyar ta zame mara, to zai ji kunyar duniya kuma zai ji kunyar lahira. An gane magana da kyau ku? Da haka ya ce wa sa'alaha sa'aiha man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Za mu gaggauto masa da ita din, amma fa in mun ga dama. Ba wai wajibi ba ne dan ka nemi duniya ka same ta, inji Allah, sai in mun ga dama. Idan kuma duniyar iya kadai ya nema, to sakamakon sa summa ja'alna lahu jahannama, za mu sanya masa ita wutar jahannama ya sulaha, sai ya shige ta.
Madmuman madhura, abin zargi kuma mutumin banza. Sai ya ce wa man arada al-akhirah, amma wanda ya nemi lahira, wa sa'alaha sa'ayaha, kuma yayi aiki irin na 'yan lahira, fa ulaika kana sa'ayuhum mashkura. Wannan ko da wasu samu duniya ba, aikin su dai abin ayaba ne, abin mu gode ne, abin mu ba su sakamako ne. Fa ulaika kana sa'ayuhum mashkura. Ya Allah ya ce kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik, kowanne muna bawa wannan mu bawa wannan daga cikin kyautar Ubangijinka. Sai ya ce wa ma kana ata'u rabbika mahdura, kyautar Ubangijinka ko ba a bar gudu bace. Ina fata an fahimci magana. Saboda haka ƴan uwa, arziki a hannun Allah yake, samu a hannun Allah yake, wadata a hannun Allah take, walwala a hannun Allah take. Ka neme ta a gurinsa sai Allah ya yi maka. Kai dai kawai amsa kiran Allah lokacin da ya ce ka yi, ka yi. Idan ka amsa ka yi wa kanka ne, akwai ranar da wallahi in ya kira ka ko baka so sai ka amsa. Na fata an fahimci magana. Amma yanzu kana da zaɓi, in ya kira ka ka amsa. Na fata an fahimci magana. Kana da zaɓi, in ya kira ka ka amsa. Idan ya ce ka yi, kana da zaɓin yi ko ka yi, duka kana da wannan zaɓi. Ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku masu imani, ku amsa wa Allah in ya kira ku, ku amsa kira annabi in ya kira ku. Kar ku ki amsawa, domin in kun ki akwai ra'i wajalahu, ranar da za ku amsa wa mai kira ba ku isa ku bauɗe masa ba, in ji Allah. Wa khashatil aswatu, a ranar sautin mutane gaba ɗaya zai karye gaban Allah. Tafiya kawai za a yi inda Allah ya kira. Allah ya ce fala tasma'u illa hamsa. Wallahi tallahi lalle akwai ta, a ina akwai ta. Wasu kuma suka ce fala tasma'u illa hamsa, baka jin komai sai ƙarar takalman tafiyar mutane, rap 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 rap, ana sauri gudu, ma'ana Allah ya kira. To ka amsa wa Allah tun kafin wannan ranar ta zo, domin wannan ranar ko ka ƙi ko ka so sai ka amsa wallahi. Allah ya sa mu dace, Allah ya shiryar da mu. Da haka yake cewa wa khaliquhu, Allah shine mahaliccin komai, wa raziquhu, kuma shine mai azurta shi, wa mudabbirahu, kuma Allah yake jujjuya al'amura, yake juya su yadda ya ga dama. Na fata an fahimta. Wa ala tauhidul uluhiyya, to kuma wannan ayar har ilau ta yi mana nuni zuwa ga tauhidul uluhiyya, domin da ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, sai ya ce me? Fa abudhu. Fa abudhu tauhidul menene? Tauhidul uluhiyya ko wal ibada, da kuma tauhidin ibada. Wa annahu ta'ala al ilahul ma'budu, cewa lalle Allah shine al ilahu mahalicci, kuma wato abin bauta, al ma'budu abin bauta. Wa ala anna wa anna rububiyyatahu mujibul li ibadatihi wa tauhidi. To kuma wannan ke nuna a rububiyar Allah, ayyukan da Allah ya yi wannan sun wajabtar ko ya wajabtar da cewa sai an bauta mishi. Jama'a haka ne, domin da ya ce rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma, shi halittun sammai ƙasai da abin da ke tsakankanin sammai da ƙasai, sai fa'abuhu, ai fa bi zalika fa'abuhu. Wannan fa'un din kamar yadda muka ta fa'u sababiyya ce, saboda kasancewar sahiya halittun sammai da ƙasai, to saboda haka ku bauta masa. Ina fata an fahimta wannan. Shine a nan malam sai cewa ala anna rububiyyatu mujibatun li ibadatihi. Rububiyya ala ayyukan Allah na cewa shi ya halitta, shi yake juya halitta, wannan ta fa'idan ta dole a bauta masa kai bi ma haka ne ma a tarihi bi kare sai zuwa fi qawlihi fa'buduhu, cikin faɗin sa fa'buduhu, ai bi ma'ana bi sababi khalqihi wa bi sababi rububiyyatihi fa'buduhu ko fa'buduhu, saboda kasancewarsa mahalicinku, mahalicin al'amura, to wannan dalilin sai ya sa ku bauta masa, domin wanda kuke bautawa ai bai muku halitta ba. Haka ne ko ba haka ba? Bai halicci sama ba, bai halicci ƙasa ba, bai halicci mutane ba, bai halicci aljanu ba, bai wa duniya komai ba. To me ya cancanta da hi a bauta masa? Wanda bai yi waɗannan abubuwan ba ya cancanta bauta jama'a? To.
To a kenan wanda ya mana waɗannan su ne ya kamata mu bauta masa. Ina fata an fahimta. Shi ya kamata a bauta masa. So wanda ya ainihin wato yi muku wannan shi ya kamata. To waye ya mana wannan? Shine Allah. Ina fata an gane. To shine dan haka yake cewa addallatu ala sabab, wanda wannan fa'un tana nuna sababi. Ai fa kama annahu rabbu kulli shay'in, kamar yadda ya zamanto ubangijin komai, falyakun huwal ma'budu haqqan. Dan haka wannan talzumtar da cewa shine abin bautawa na gaskiya, dan haka fa abudhu, ku bauta masa. Wa minhu, daga nan ne kuma al-istibaru li ibadatihi ta'ala, aka samu wato juriya da haƙuri akan menene? Akan bautawa Allah subhanahu wata'ala. Al-istibar, an gane magana da kyau ku? Shine juriya, wato al-istibaru a'zamu fil ma'ana min as-sabri. Kalmar istibar ta fi girma da ba da ma'anar haƙuri sama da kalmar asaburu. Na fata an fahimta. Shi yasa ya ce wastabir li ibadati, ka jure. Ai shi yasa koda a Hausa idan ka ce wane ya haƙuri, to in kana so ya ɗauki abin sai ka ce ka jure mana wane, wato ka yi haƙuri o ba sama da haƙuri shine juriya. Haka ne ko ba haka ba? To shine kalmar al-istibaru take ɗauka, wato bautar Allah sai an yi haƙuri kuma sai an jure. In baka jure ba, sallah biyar kullum sai ka yi ta, na rantse da Allah wataran sai ka ji ka gaji, ya kamata a sassauta ma. Haka ne ko ba haka ba? Wataran sai ka ji kamar ya kamata a ɗaga ma kafa yau. So in baka jure ba, wallahi ba za ka iya ba. Azumin Ramadana duk shekara sai an yi 30 ko 29, wataran sai ka ji wannan shekara kan ba za mu dan huta ba ne. Me zai sa ka yi shine juriya. An gane maganar da kyau ko? Sadaka ko kyauta in ba ka jure ba, wallahi ba za ka iya ba. Kana ganin ga kuɗin nan kana jin daɗin su, kana da naka buƙatun kai ma, ka ɗauka yanzu ka ba da su, kai abin da wahala, sai ka jure, sai ka jure. Na fata an fahimta. Sai ka jure. Shi yasa a can gurin ya ce wa amur ahlaka bis salati, sai ya ce me? Wastabir alaiha. Wa amur ahlaka bis sala, ka umarci iyalanka su dinga tahi suna sallah, kar su dinga bari sallah tana wuce su. Matanka, ƴaƴanka, wanda duk suke cikin gidanka, lalle in ji Allah ka umarce su da yin sallah. Sai ce wastabir alaiha, ka jure akan haka. Yau ka faɗa, gobe kai nasiha, jibi ka je ka tada su a bacci, gata ka daka tsawa, citta kai mari, banda kai mangara, sai ya aka yi bangan ku a jam'i ba. Wastabir alaiha shine kalmar al-istibaru, sai an jure. Wa amru ahlaka bis salati, sai ce wastabir alaiha, nan ma sai ce fa abudhu wastabir li ibadati. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau? Ku bauta wa Allah kuma ku jure akan bauta mishi. Saboda in baka jure ba, na rantse da Allah shaidan sai yayi wasa da hankalinka. Shi yasa zaka ga wani ya taso da zafin addini da ƙoƙari da hada-hadar addini, wataran sai kaga yayi laƙwas, yayi disafiya, an neme shi a duk cikin harkar addini an rasa. Duk wata harka ta jama'a da da yake shiga da duk wani ƙoƙari sai kaga kawai ya watsar. Babu al-istibar, ba juriya. Ko dai an bata masa rai, wannan bata rai ya sa ya zuciya ya bari, wallahi yayi asara. Annabi an bata masa rai jama'a, amma bai bar addini ba. Annabi an cutar da shi. Annabi ya je Ta'if, aka samu wasu matasan Yahudawa marasa mutunci suka dinga jifan manzon Allah har sai da suka karya masa ruba'iyya, da sauran haƙori suka karya mishi. Allah ya ce masa ka faɗi me kake so a yi musu, ga duwatsu nan kudu da su da arewa da su, in ka ba mu umarni za mu sa mala'iku su tattaro duwatsun he a matse su a tsakiya, na minti 5 kawai ana buɗe kowa ya mutu. Manzan Allah ya ce a yi haƙuri Allah a basu, in su ba su yi addini ba Allah na iya sawa a saifa a cikinsu wanda za su bauta wa Allah. Kuma hakan ta faru. Da yawancinsu sai ga 'ya'yansu sun zo sun riƙe addinin Allah. Abdullahi ɗan Ubayy ɗan Salul ɗin nan jama'a, shugaban munafukai, yana da ɗa cikakken musulmi, sahabin Annabi Muhammadu. Amma duk cikin mutanen Makka ba wanda ya cutar da manzan Allah irin Abdullahi ɗan Ubayy ɗan Salul. Ya sha sai an shirya yaƙi sai je ya sace wa wasu mutane gwiwa, ya ce za ku je wato duk a kashe ku a banza ko? Wato wannan mutumin zai kai ku filin daga duk a kashe ku, yanzu ya za ku da 'ya'yanku, matanku ya za ku da su? Ya kashe wa mutane gwiwa.
Sanda akwai lokacin da Annabi ya tafi yaƙi, ina jin yaƙin Tabuka, sanda ya dawo da kusan mutum 300 Madina. Amma sai ga ɗansa kuma ya riƙe musulunci riƙon da in ba musulunci ba sai kafar katako. Kaga ashe Annabi Muhammadu maganarsa ta zama menene? Ta zama gaskiya, cewa a ba su a cikin ƴaƴansu sai Allah ya tada wanda za su riƙe wannan addini. To shine wastabir, ka jure. Duk wata harka da ka sani ta alheri yanzu in za ka yi ta, na rantse da Allah idan baka yi haƙuri ba wallahi ba za ka yi ta ba. Ka duba ka gani, mutane ba sa tsangwamar mutanen banza, ba sa tsangwamar ƴan iskan gari, ba sa tsangwamar marasa mutunci. Amma duk lokacin da ka bayyana kanka a matsayin mutumin kirki za ka kawo gyara a cikin al'umma, to sai ka sha masifa da bala'i, in baka yi haƙuri ba sai ka watsar. Ka duba haka ko a harkar auratayya, idan ka ga mace tana bin mijinta sau da ƙafa, to wucin ne wanda zai rurruga wa iyayenta ashar, ta yi magana ya bol da ita, sai ka ga wallahi summa tallahi baka isa ka shiga tsakaninsu ba, ta riƙe higam. A mu muna faɗin abin da muka sani ne, ai kisa kisan yana zuwa gaban mu, ai mun sani. Amma duk wanda ya nemi a zauna lafiya, ya yi nasiha, ya ja aya, ya ce kaza, sai ya ga tana masa wulaƙanci. Amma ka je ka samu wanda yake cin ubanta, ka ga yadda kuke suka kare. Ku yi haƙuri da kalmar in ta yi zafi. Allah, ina gaya muku wannan maganar. Duk mutumin kirki yana shan wahala a tsakanin mutane, amma mutumin banza kaka ga yana shantakewa, yana abin da ya ga dama, ba wanda zai mar magana, ba wanda zai tanka mishi. Amma mutumin kirki wallahi tallahi sai ya sha wahala a hannun bayan Allah. Duk wanda tunaninsa kawo gyara da saita al'amura na mutane a wannan zamanin namu, to za ka ga cewa mutane ba sa ɗaga mar ƙafa. To so da ka jure, in baka jure ba sai mutane su sa ka bari, ka watsar, ka manta da abun, ka jefar, kuma sai kai asara. Amma idan kai haƙuri sai ka ji wata ran ana cewa, oh, yanzu da wane yana duniyan nan da shi ne zai mana kaza, wane ya yi haƙuri da mu, wane ya jure, wane ya kau da mai da kai gabarin mu, sai yanzu muka gane muhimmancinsa. To wallahi ka jira a ambata wannan ranar a kanka. Ko alaka kake da mutum, duk yadda zai cutar da kai, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kar ka fasa. Ba laifi ba ne a yi nasiha, ba laifi ba ne a nuna kaza bai dace ba, amma ka ce ka bari saboda an bata maka, wallahi wannan ba mafita bace. Na rantse da Allah halaka ce, halaka ce. Shedan yayi galaba a kanka, ka daure, ka jure, ai ta bugawa, ranar da ka mutu dai ba magana ta kare ba, shikenan kawai sai ka bar musu duniyar su je su yi ta bugawa. Allah ya shirye da mu, ya datar da mu, ya kuma sa mu jure mu dore akan wannan addini. To shine yake cewa fa kama annahu rabbu kulli shay'in falyakun huwa al-ma'budu haqqan. Tunda ya zama shine ubangijin komai, to dole ya kasance kuma shine abun bauta na hakika da gaskiya. Fa aburhu, dan haka ko bauta masa. Wa minhu al-istibaru li ibadatihi ta'ala, a nan ne aka samo wato jurewa ga ainihin wato ibada ga Allah. Yasa ya ce wastabir li ibadatihi wa huwa jihadun nafsi, kuma wannan juriya akan ibada ne shine jihadin rai, wato yaƙar zuciya akan addini. Wa tamriniha, da kuma horar da ita, wa hamliha ala ibadatillahi ta'ala, da kuma ɗora zuciya akan bauta wa Allah shi kaɗai wanda bai da abokin tarayya. Ina fata an fahimta. Fa yadkhulu fi hadha anwa'us sabr, to a ƙarƙashin wannan ne duk wani nau'i na haƙuri zai ainihin wato shiga cikin wannan magana. Kun san haƙuri, Ibn al-Qayyim ya rubuta littafi ya saka masa Uddatu Sabirina wa Zakhiratu Shakirina akan haƙuri. Na rantse da Allah littafin ya kai girman Bulugul Marami, amma gaba ɗayansa akan haƙuri yayi shi. Har haƙurin haramun sanda Ibnu Qayyim ya kawo a ciki, haƙurin da in ka yi shi ka saba wa Allah. Kai, Ibnu Qayyim akwai analysis malam, ya kawo nau'ukan haƙuri, haƙuri akan ibada, bautawa Allah, haƙuri akan kin saba wa Allah, haƙuri akan wanda ya yi maka ba daidai ba, ya za ka yi da shi, ta ina za ka mu'amalance shi, wannan irin haƙuri ya ya kamata, in yayi ya sake yi ya za ka yi da shi, in ya ƙara ya za ka, in ya ƙara ya kuma ya ƙara ƙarawa ya za ka yi da shi. Duk sanda Ibn Qayyim ya kawo Uddatu Sabirina wa Zakhiratu Shakirina, kai har ya kawo ma debate ɗin da malamai suka yi tsakanin masu godiya da masu haƙuri, su waye suka fi falala. Ya dinga zabo ayoyin da suka yi magana akan haƙuri, ya kuma dinga zubo ayoyin da suka yi magana akan godiya. Ya ce suwa suka fi a gurin Allah. Ya dinga tattauna maganar malamai. Ka je ka nemi wannan littafi ka sha karatu malam, Uddatu Sabirina wa Zakhiratu Shakirina. Ina fata an fahimci magana. To shine a nan ya ce wato a nan ne duk wani nau'in haƙuri zai shigo ciki. Wa huwa sabru alal wajibat. Farko shine haƙuri kai abin da Allah ya wajabta ma, sallolin nan guda biyar, azumin Ramadana, aikin hajji, zakka, Na fata an fahimta. Da sauran abubuwan da suka zama wajibi ne Allah ya ɗora wa bawa, to sai ka yi haƙuri sannan za ka iya jurewa a kansu. Wal mustahabbat, da kuma haƙuri akan abubuwan da suke mustahabbi ne, sunna ne, ba a tilasta ka he kayi ba, in kai kana da ƙarin falala a gurin Allah. Kamar yadda Allah yake cewa Annabi Muhammad, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, sai ce asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Daga cikin dare ka tashi ka bauta wa Allah kai nafilfili, wannan ƙari ne na falala da lada akan ka, ba dole ba ne. Amma daga ƙarshe malamai suka ce a shi annabi qiyamul layl wajibi ne akan sa. Ina fata an fahimci magana. Shi qiyamul layl wajibi ne akan sa, amma mu ba wajibi ba ne. In kana buƙata tashi kai, baka samu dama ba, ba wanda ya dora ma ko ya wajabta ma. An gane magana da kyau ku? So lalle lalle ana buƙatar musulmi ya mai da hankali game da irin wannan. Kada ka kuskura ka sake ka bari al'amuran ibadar ka su zamanto sun samu tasgaro ko sun samu matsala ko sun samu ainihin wato yanayi na kin mai da hankali da kuma kin yin abin da ya kamata. Na fata an fahimta. Wannan wajibi ne akan musulmi ya ainihin wato tsaya kan wajibin abubuwa. Kullum muna faɗa, muna cewa mutum ya tsaya kan wajibai. Na ga mu hadisi cewa akwai sahabin da ya zo ya nuna shi bai ƙara akan wajiban da Allah ya ɗora mana ba, kuma annabi ya ce masa in dai ka tsaya akan iya wannan ɗin ma wallahi zaka shiga aljanna. To wajibi kar kai wasa da ita. Kuma ga hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisul qudusi, da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi, bawa na bai kusanta zuwa gare ni ba, bi shay'in, da wani abu, ahabbu ilayya, wanda yafi soyuwa a gare ni, min maftaratuhu alaihi, sama da abin da na wajabta mar. Duk abin da zaka kusanci Allah da shi, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ma ruwaya daga Allah, in ji Allah, duk abin da zaka kusanci Allah da shi bai kai abin da Allah ya dora ma na wajibi ba. Abin da Allah ya dora ma na wajibi, Allah ya fi damuwa da wannan sama da duk wani abu na nafila, sama da duk abu na wa ma taqarraba ilayya abdi shay'un ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na kuma bai gushe ba bayan ya kula da wajibai, sannan yana neman kusanci da ni da na filfili. To in ya kai wannan matakin, ya kula da wajibai, bai wasa da su, kuma yana ƙoƙari akan nafilfili, Allah ya ce wallahi daga ƙarshe sai na ji ina son shi. Sannan ya ji duk abin da zai taɓa sai abin da na yarda da shi sannan ya taɓa. Ya ce daga bawa na taka wannan matakin zan saka shi cikin wannan layi. An gane maganar da kyau ko? Saboda haka kula da farilla jama'a, na abubuwa na sallah, na azumi, na hajji, na waye, wallahi ba ƙaramin alheri ba ne. Idan ka kula da su, duk abubuwan da ko aka tsere ka ko aka kaza ɗinka, za ka kama mutane da wannan. An gane maganar da kyau ko? To wannan shine. Saboda haka yake cewa wa huwa jihadun nafsi wa tamriniha wa hamliha ala al-ibadati Allah, fa yadkhulu fi hadha wa sabr, wa huwa sabru ala al-wajibat wal mustahabbat, haƙuri akan wajibai da kuma mustahabbai, wa sabru ala al-muharramat, ka gani, da kuma haƙuri akan muharramai, wato abubuwan da na haramta: zina, shan giya, tata, luwaɗi, maɗugo, lido, cin dukiyar mutane, kisan kai, zubar da jini, duk wani nau'in saban Allah, shirka, wa ala ra'asiha, wanda tafi kowace, bawa zai je yana kyamar wannan. Saboda me? Saboda Allah madaukakin sarki ya taimake shi, sai ya baza yayi haƙuri. To idan baka yi haƙuri ba, ba za ka iya ba. Wal makaruhati, haka makaruhi. Mutane suna raina makaruhi, in aka ce ai kaza makaruhi ne, ya ce aha, ba matsala. Wa ya ga ma makaruhi ne ba matsala? In ya taru wutar jahannama zai danna ka wallahi. Ina fata an fahimta. Yawa, baka ji Allah da ya tahi ya ce inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'ina ba? Da Hamana da Fir'auna gaba ɗayansu sun yi kuskure. To kai kuskure irin na Fir'auna, ai Allah ya raba mu da wannan kuskuren ai. Ko ba haka ba ne? Amma in ka ɗauki kalmar da ma'anar kuskure, ya ka ce to in dai kuskure suka yi, dan me yasa ba aka azabtar da su? Amma Allah ya faɗa haka ne dan ya nuna maka idan kana raina kuskure, to kuskure ma matsala ne, zai iya kai ka wuta, kuma irinsa ne ya kai su Fir'auna wuta. An gane? To haka makaruhi, in kana rena shi kana cewa ai makaruhi ne, ai karahiya ne, wai har ma wani ya ce wai cinki banza barin su banza. A ina aka faɗi wannan? A ina aka faɗi wannan? Aikata ka banza barin ka banza, a ina?
To don haka makaruhi kar ka yadda ka tara hiyayi yawa. In an ce ma makaruhi ne ka ce ah subhanallah, to Allah ya kiyaye, ba zan aikata ba. Sai dai a wajen babun wato abin da ya shafi abubuwa guda biyu sun bujuro, to sai a dawo ka'idar malaman fiqhu, usulul fiqh, irtikabu akhaffu dararaini, hayuwa zuwa ga mafi ƙarancin laifi. Mutum ne ya tsinci kansa a halin da dole ya ɗayan biyu, ko dai ya sha giya ko kuma ya yi zina, ko kuma ko dai ya sha giya ko kuma ya kisan kai. Ko a tunanin ku wanne ya kamata ya yi? Yawwa, kisan kai shine mafi sauƙi, domin idan ya sha giya zai iya kisan kan ma, kaga biyu sun haɗu. In ya sha giya zai iya yin zinar ma, haka ne ko ba haka ba? Kaga biyu sun haɗu. Amma idan ya yi ɗaya to za a tsira daga ɗaya, ko ba haka ba ne? Yawwa, to a nan ne ake ɗoruwa zuwa ga irtikabu akhaffu dararaini, hayuwa zuwa ga mafi ƙarancin laifi akan ɗayan. Ina fata an fahimta. So idan mutum ya zo a laifi suka guda biyu suka zo mar, kuma ya zama labudda sai ya yi guda ɗaya. Ba shine kissar da na kawo muku a hudubar lokacin da muka hudubobi akan sulhu ba, cewa wata mata an ritsa su a wani gida, ana ta harba mutane, su sai suka samu kusan su 10 sun ɓuya a wani ɗaki da ɗanta jinjiri, ko an har kashe kowa. Yan bandits sun suna ƙoƙarin fita, ko mu ce yan Boko Haram, dan ina ga yan Boko Haram ne suna ƙoƙarin fita, sai wannan yaro da yake hannunta jinjiri sai dinga tsala ihu. Da suka ji alamun motsi sai suka dawo suna lalube. Da ta ga zai ci gaba da wannan ihu sai ta matse masa baki. To da ke hancin yana buɗe, sai yana ƙoƙarin yayi dogon numfashin da za su iya gane cewa akwai mutane a ta gurin nan. Kuma suna jin motsi ba za ma su duba sun ga mutanen ko ba su gani ba, kawai harbi za su yi ta gurin duk su kashe kowa. Sai ta haɗa da hancin da bakin duk ta matse. Yaron nan ƙarshe ya mutu, amma sun tsira kusan su 10. Sai bayan da suka tsira sai ta kira Professor Mansur Isa Yalwa, take masa fatawa ya za ta yi da ranta yanzu ta kashe ɗanta saboda ta tsirar da su. Kaga irtikabu a kafa darraini ne, in ta bar shi duk za su mutu, amma gara ita ta rasa nata su su tsira. Abubuwa guda biyu ne sun haɗu, ba yadda aka yi, dole sai dai a yi ɗaya, ko dai a bari kowa ya mutu, ko kuma ɗaya ya mutu saura su tsira. To a irin wannan babun idan mutum ya aikata wani abu don nufin kuɓuta daga wanda ya fi shi girma, a musulunci ba zai kama ka da laifin wannan. Ina fata an fahimci magana. To wannan shine. To don haka makaruhi abu ne mai muni, haƙuri ake a bashi. Malam mai bakan dam ya ce aiki na sako ba tilas ba ne, haƙuri ake yi a zamna lafiya. Bal yadkhulu fi dhalika sabru alal baliyati, kai haƙuri akan masifu da bala'o'i shi ma ya shiga cikin wannan. Mutum yayi haƙuri akan masifu da suke bujuro masa. Yanzu ƙasar nan muna cikin bala'i ko ba ma ciki? To wajibinmu ne mu yi haƙuri, domin in ka ce ba za ka yi haƙuri ba, to na farko ya za ka yi? Su dai waɗanda suke cutar da mu ba ka da yadda za ka yi ka kai gare su don ka ɗauki fansar abin da suke ma ko don ka daƙile abin da suke yi. Shi yasa ina mamakin waɗanda suke sukan lamirinmu akan maganar sulhu da 'yan bindigan nan. Mu abin da muka ce mun ɗauki wannan wata ce da za mu sassauta abin da ke faruwa, dama ce wanda kuma in ba wannan ɗin ba to ba mu da wata hanya kuma da ta rage mana. In kuma akwai sai a kawo. In ka ce malam aje a yaƙe su, to aje a yaƙe su. Dama wa ya ce kar aje a yaƙe su? Akwai wanda ya ce kar aje a yaƙe su? Mu muka ce kar aje a yaƙe su? Ba wanda ya ce kar aje a yaƙe su. To shikenan mu naɗa hannu aje a yaƙe su. To an yaƙe su tsawon shekara 10 babu abin da aka samu na natija, bal ma abin sai ƙaruwa yake yi. Ko ɗanka ka kai asibiti aka ba shi gado, sai zama kullum idan ka je sai likita ya ce ba abu ya ƙaru, ka ba da kuɗin magunguna, a yi allurai, a yi waye, ka dawo gida. Washe gari ka koma, likita ya ce fa abin ya ƙara wuce ranar da ka bar ran ma abin da sauƙi, yanzu abu ya ƙaru. Ka sake ba da kuɗin magunguna, a yi kaza, a yi kaza, ka sake dawowa gida, washe gari ka koma, a ce maka abu ya ƙaru. Dan Allah ka canja wata hanya ko bai kamata ka canja ba? Wajibi ne ma ka nemo wata hanya daban. Wannan ƙaramin misali kenan.
So yaƙin nan ana ta yin sa tsawon shekara da shekaru, kullum abin karuwa yake. Ba za a nemo wata hanya da za a rage shi. To wannan shine manufar mu na cewa a nemo wata hanya. Kuma wallahi shi ma zai shiga cikin wannan babun na irtikabu a khaffu dararaini. Idan kun ce sulhu da su matsala ce ko laifi ne ko ba daidai ba ne, to yaƙi da su ma matsala ne ko ba matsala ba ne? To amma wanne ya fi sauƙi a bihi don kawo maslaha wa al'umma? Shine sulhu. To sai muka ɗauki irtikabu a khaffi dararaini. Ban gane ko kun fahimce ni ba. Zai shiga wannan babun. Ai dama da waɗannan ayoyin da wannan hadisan kake iya istinbadi, kai ma ka kawo wani abu da kake ga shari'a za ta iya karɓar shi. Shine amfanin karatu, shine amfanin binciken. Saboda al'amura na zamani da yanayi za su dinga shigowa. To dole a matsayinka na mai da'awa ka dinga ganin ina ne wanne babi za a lora irin waɗannan abubuwa. Mu ba mu ce mun kai mu jitahidai ba, amma muna kwafa ne daga abin da malamai suka faɗa. Sai mu kwatanta, sai mu tsara, sai mu duba, sai mu nuna, sai mu ce ga yadda mu ma muka fahimta. Kuma ba mu ce wanda suke kan fahimtar a yi faya ko faya suna kan kuskure 100% ba, mu ba mu ce haka ba. Inda halin aje a yaƙe su wallahi. To amma babu halin. Yanzu dai idan gwamna mai ci jama'a, gwamna mai ci zai ce maka yana ganin yan bandit akan wayar shi duk inda suka shiga suka fita, amma bayan da ya iya da su. Dan Allah kai ya zaka da su? Dauda Lawal Dare abin da ya faɗa kenan. To amma abin da zai baka mamaki kuma, ya faɗi wannan maganar, amma wannan kwamiti na sulhu babu yadda bai yi da hi ba akan ya ba da haɗin kai a zo a gwada wannan plan ɗin na maganar sulhu, kuma yaƙi. Ka ce ba yadda ka iya da su, an kawo ma wata hanya da za a samu sassauci, kuma ka ce baka yadda ba. To me kake nufi? To ya za a yi da kai? Ban gane ko kun fahimta ba. Kuma ka ce baka da yadda za ka yi, kayi kayi abu yaƙi. An ce to ga wata hanya bari a gwada ko za a samu sassauci, ka ce a'a. Yanzu gwamnan Katsina yana daga cikin wanda suka ce su ba su yarda da sulhun nan ba, amma mutanen jihar da suka gane maganarsa tana ƙara jefa su cikin bala'i, local government by local government, sai suka ɗauki matakin sulhu, suka watsar da shi a gefe. Ka gani? Sai da ya zo har gurin. Kuma abin da zai baka mamaki, abin da zai baka mamaki, sai gashi su da aka yi sulhun da su 'yan bandit ɗin, wallahi sun fi mutanen gwamnati da 'yan gari cika alkawari. Ka gani? Sun cika alkawari, sun sako mutane. Kai shugabansu ma cewa yayi, ku tafi jejin nan, duk wanda kuka san an kama ku karɓo shi ku dawo da shi. Kuma suka ce billahi allazi la ilaha illa huwa babu ko kwandala, free of charge, haka aka fito mutane. Amma sai ga wasu jami'an tsaro waɗanda ba sa son a samu wannan sulhun, sai suka tafi wani gari, sai suka je suka buɗe kowa wuta a garin. Haka kawai. Gashi nan akan wayata, ba wani abu ba ne. Shine maganar da nake faɗa muku cewa idan wasu suka zo da alheri, to wasu kuma suna nan ba sa so wannan alherin ya tabbata. Shi kansa gwamnan Katsina Dikko Umar Radda, da ya ga amfanin da wannan sulhun yake, sai ya dawo ya ce shi ma ya goyi baya, kuma duk abin da ake buƙata na gudunmawar gwamnati zai bayar. A je a ci gaba da sulhun nan. Yanzu local government kusan guda 8 sun rungumi wannan sulhun a jihar Katsina, suna ta yi, babu hannunsa ma a ciki. Kuma ta inda zaka gane wannan abin da ake yi, akwai waɗanda kawai ba sa son wasu mutane ne, dan abin ya zo ta hannun mutane. Duk ihun da wasu malamai suke yi akan Malam Musa Asadus Sunnah da kwamitin da suke wannan jagorantar wannan sulhu, amma sun kise magana ko ƙwaya ɗaya akan abin da ke faruwa a Katsina. Me yasa? Saboda wannan ba Malam Musa ne yake jagoranci ba. Ban gane ko kun fahimta ba. Kawai dama Malam Musa ne ya tsone musu ido. Dan me yasa kai akwai ma wanda da ya tashi su kan lamirin wannan abun, wallahi cewa yayi shi yana daga cikin wanda yayi wannan gwamnatin. Dan me yasa da aka tashi za a jagorantar da wanda zai jagoranci sulhu nan ba a saka shi ba? Kaga ya mayar da abin siyasa, sannan kuma ya sako hasada sa ciki. Ka gani? Ya mayar da abin siyasa. To mu kuma ba wannan siyasa ce ta dame mu ba. Kuma idan wannan yake faɗa, ni ina cikin wanda ake wannan harkar sulhun da ni, da Allah na yi gwamnatin nan ko ban yi ba? Na yi ta. Me yasa ni ba a sa ni ne jagoran abin ba idan abin siyasa ne? Kuma me yasa ni tunda ba a sa ni jagora ba nace ni ba zan shiga ba, saboda na yi gwamnatin amma ni ba a yi min haka ba? Mutane sun mai da duniya ce kawai daga gaban su.
A wannan harkar ma sai ka nemi duniya, wannan harkar zubar da jinin mutane, kai da zaka kawo gudunmuwarka a daƙile abin, amma kana neman wani abu. Wallahi tallahi ba dan ba sai na kama sunan wanda ya wannan magana, amma ba zan faɗa ba, amma shi ya san ni kuma ya san mun san maganar shi. So lamarin al'amarin rayuwa da addini, wallahi jama'a sai mun sa ikhlasi, mu sa Allah a zukatanmu. Duk abin da ya tunkare mu ya zama Allah muke nufi da wannan abun, Allah zai dafa mana kuma zai taimake mu kuma zai ba mu nasara a ciki. Ga hina ana ta nasara, ana ta kuɓutar da rayukan bayin Allah mana daidai gwargwadon iyawa. Kuma alhamdulillahi waɗanda ake sulhun da su wallahi suna murna, suna sa albarka, suna cewa su sun runguma. Gashi na ana ta yawo, ana ta yaɗawa a media. Ai daɗin abun, kai da kake suka zaka yaɗa a media, wanda kuma suke goyon baya su ma za su yaɗa a media. Ai mutane ba mahaukata ba ne ai ko kowa yana da hankalin da in ya kalla zai gane ina gaskiyar take. So matsala ce ta kai inda ta kai, iya iyaka abin da za mu iya yi kenan, mu kawo maslaha gwargwadon damar da Allah ya ba mu, saura kuma mu barwa Allah a hannun shi, shine yake da ikon yin duk abin da ya ga dama, ya kawo mana sauƙi a ciki. Saboda haka ƴan uwa, dole ne sai mun yi haƙuri da waɗannan abubuwan in muna so mu gama lafiya, in muna so Allah ya karɓe mu, in muna so rahamar Allah ta baibaye mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun yi haƙuri, sai kuma mun jure, sai mun jajirce, sai mun kuma tsaya tsayin daka domin ganin cewa mun samar da alheri. Kuma wallahi ku ci gaba da addu'a wa ƙasar, ku ci gaba da addu'a wa waɗanda suke shugabanni, wanda musamman muka gano suna daga cikin masu ƙoƙari wajen kawo wa al'umma maslaha a cikinta, domin wallahi matsalolin nan suna ƙara damalmalewa. Kuma jiya da muke magana a mimbari muna cewa mutane su amsa kiran Allah, su zamanto mutanen arziki. Yanzu ɗazun nan kwamanda ya tura min wani audio, wasu mutane ne aka kama kusan su shida a nan cikin garin Kwami. Wani ɗan iska ya saka su sun je sun kwakwale idon wani mutum, sun tone sabon kabari. Ka ji wani iskanci da shi aka je aka binne mutumin, kuma shi ya nuna musu, ya kwatanta musu kabarin cewa su je su kwakwalo shi. Har sun kwakwalo idanun sun sako a leda, sun zo sun same shi sun bashi. Yanzu su shida ram an yi da su an kama su, kuma ana nan ana binciken su, shi ya lanta a nakari ana neman su. Jama'a don Allah, da wannan irin halayen namu na shirka da tsafi da sihiri da cutar hatta gawa yanzu bata tsira ba. Kai da kake raye ma baka tsira ba, to in ka mutu ma ka tafi kabari sai wasu sun bi ka har kabari sun cutar da kai saboda neman duniya. Da haka ne muke so Allah ya saurare mu. 27, saboda an cira samu kusan miliyan 70. Kawai mutane duniya suke nema, to ko ta halin kaka sai ta same su. Ɗazun nan kwamanda ya tura min audio ya ce malam dan Allah ka saurari wannan. Na buɗe na saurara har ƙarshe, rahoto ne musamman. Haka fa halin mu fa yake fa. Yau a daren nan baka san iya ɓarnar da wasu za su aikata ba. Allah ne kaɗai ya sani. Mu nan muna nan muna ƙala Allahu ƙala rasuluhu. Can kuma wani yana ƙala shaytanu ƙala junuduhu. Shaytan ya ce rundunar sa ma sun ce. Mu kuma nan muna Allah ya ce annabi ya ce. Haka fa ake fa tafiya fa. Kuma kullum zai zamanto muna gini ne wasu suna mai rusawa. In dai kullum ana ƙoƙarin gyara tarbiyyar mutane, ana ƙoƙarin dora su akan tauhidi. Wannan tauhidin da muke karantarwa fa duk rahin sai sa ake wannan kwakwale kwakwalen idanu, saboda mutane suna ji a jikinsu cewa akwai wani abu da in sun yi za su samu arziki. Dan haka kai kana gini wani na rusawa. Mawaƙi yake cewa mata yablugul bunyanu yawman tamamahu idza kunta tabnihi wa ghayruka yahdumu. Mata yablugul bunyanu yawman tamamahu, ya ce yaushe ne gini kam zai kai ƙarshen sa a zama an gama shi. Idza kunta tabnihi, idan kai kana gini, wa ghayruka yahdumu, wani kuma yana binka yana rushewa. Dan Allah ya ginin zai kare. Katanga ne na ɗauko ta daga dungunna, ina tafiya ina tafiya, wani kuma yana bi na a baya, duk block din da na daure yana sun ce yana ajiye shi. Ka ga mun ranar da katangar za ta je sama. To fa shine fa rayuwar da muke. Malamai da masu da'awa suna ta aiki wajen su gyara wa mutane tarbiyya da aƙida, wasu kuma a can suna warware wannan abu. To shi yasa kafin Allah ya saurare mu, ya yaye mana damuwoyin mu, ya kawar da matsalolin mu, wallahi akwai aiki a gaban mu. Sai dai kawai Allah ya tausaya mana, ba dan halin wasu daga cikin mu ba, kuma mu ma ba dan halin mu ba. Alaikum salam. Eh.
Mu ba magana makomar waɗanda aka kashe ita ne ta dame mu ba. Mu buƙatar mu wanda ba a kashe ba yanzu a dakata da kashe su. Ko ba haka ba ne? Wanda ba a kashe ba yanzu a dakatar da kisan tukunna. Idan kana tunanin wanda an riga an kashe shi, to me za ka yi akai? Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, bari in gaya muku. Na rantse da Allah, idan ka je kana bibiyar irin zaluncin da aka yi wa waɗannan fulanin jeji ɗin, na rantse da Allah ko kai idan aka yi maka wani abu daga cikin abin da ake masa, babu abin da ya rage maka illa ka ɗauki bindiga wallahi. Mutane ba sa bincike su san me ya faru kafin rikicin nan ya kai wannan matakin.
Ya ba da labarin da ja su a bayan mashin a kan a cikin garin Katsina da kuma aka ja su har suka mutu.
Ka gani?
Fulani ne.
Malam, akwai fagarin da ya kai a cikin Zamfara fa, akwai fagarin da ya kai matakin da kowane ne kai in dai ba fulatani ne ka shigo garin, wallahi yanka ka za su. Ko malami ne kana shigowa, na rantse da Allah yanka ka za su. To ka ji ko? To mutane ba su san zalunce zaluncen da aka yi kafin farkon wannan rikicin ba. Na rantse da Allah wanda ya kai ga wannan matakan. Ina so, shi yasa kullum in muka faɗi magana muna so ka je ku je ku yi bincike, ku dinga bincika abin da muke faɗa. Mu ba mala'iku ba ne, ba fa la ya asuna Allah ma amarahum ba ne wa yaf'aluna ma yu'maruna ba ne. In mun faɗi magana ba annaba ba ne ba mala'ika, je ka bincika ta. Na'am.
Ai Ali Kwara ya faɗa tun zamanin Obasanjo in ba dakatar da abin da ake Fulani za su gagari ko ina.
Ya faɗa dama ko?
A cikin documentary, akwai a cikin documentary zamanin Obasanjo.
Ka ji ko? Ka ji ko?
In ba dakatar da abin da ake duk sai sun zo sun buwaye mu gaba ɗaya sun.
To kaji, ashe a tun zamanin Obasanjo ya yi bayani cewa irin zaluncin da ake wa Fulanin nan, idan fa ba a yi ƙoƙari aka dakatar ba, za a zo lokacin da za su gallabi kowa a ƙasar nan. Kuma gashi ana nema a iso, kuma a ce an iso. Saboda haka akwai abubuwa waɗanda suke yanzu kwanan nan jama'a, wani za ku wata Allah za ku ga bidiyon a cikin Zamfaran nan, yara ne ƙanana 'yan shekara 11, 12, 13, kusan su 15, wallahi sun koro shanun iyayensu suna kiwo a cikin Zamfara. Na rantsi da Allah aka kama yaran nan gaba ɗayansu aka yanka su. Ni yanzu haka ba dan wahalar da bidiyon zai bani wajen lalubowa ba, wallahi da na lalubo muku bidiyon. Ni ina da bidiyon akan waya. Kuma bayan an yanka yaran aka tara su, aka sa kirare da itace da menene aka banka musu wuta. Ƙananan yara fa ba su wuce irin Fauzan ɗin nan ko Usaimin ba, wallahi tallahi. Me suka yi maka? Yara ƙanana suna kiwon shanun iyayensu. Wallahi haka suka kama yaran nan da gudu, suka bi yaran nan suka kure musu gudu, suka kama suka dinga bin su suna yanka su. Malam Usman Mada, Mada ne ko Fadari? Yana jan sallah fa, yana da ɗalibai da suke karatu. An tahi daga karatu sai alwala za su yi sallar la'asar. Sai ƴan sa kai suka zo suka same suka ce suna son ganin shi. Sai ya ce musu za su yi sallar la'asar ne. Sai suka ce eh, ya haƙuri da Allah, yanzu nan za su je kawai, in wasu jawabai zai amsa sai ya dawo. Suna fita da shi bayan gari suka danne shi suka yanka shi. Ko hula babu akan shi, la'asar ɗin da suka haramta masa yi kenan, da alwala a jikinsa. Matsalar nan ta wuce tunanin mutane. Ke sa muka ce mu yanzu a nemo hanyar da za a daƙile ta tukun. Ba maganar wanda aka kashe ba ne. Duk wanda ka je na cewa an kashe masa ya za a yi, bai san bala'in da ake ciki ba ne. Ranar da muka je muka karɓo mutum 120 da wani abu ɗin nan, wanda wannan Kacalla ɗan Sa'adiya ya sake su, wallahi akwai bidiyo a kaina, abin nan a wayata. Na rantse da Allah yanda ka san gwamna ne ya shigo wannan ƙauyen, haka mutane suka taru. Da suka gamu da motoci mun wuce, sai suka fahimci lallai za a je a karɓo wasu mutane ne. Saboda hi Kacalla ɗan Sa'adiya ya ba da damar a shigo. Wallahi tallahi kowaye kai idan baki ya ba da dama ka shiga jejin ba, in ka shiga ka fito lafiya, kada Allah ya ɗaga daga kan kujerar nan. Wallahi baka isa ba. Motar Malam Musa Asadus Sunnah, sanda ta mutu ta shaƙi ruwa a cikin salansa. Daga ni har su Malam Musa sanda muka cire muka nade kafafun wandon mu, muna tura motar a cikin kwatami. Muka shiga muka zauna da mutanen nan, muka yi musu wa'azi na kusan awa 2, wasu su sanda suka yi kuka suka yi hawaye.
Ba ku san bala'in da ke faruwa a ƙasar nan ba. Wasu su san da suka zubar da hawaye, da yawa daga cikin mu ba wanda bai kuka ba. Akwai yaron da muka gani malam, wannan yaron wallahi ba dan Allah ya kai mu a wannan lokacin ba zai yi wahala ya ƙara awa 2 bai kyau bai mutu ba. Ya kwanjami, ya lalace, ya moka. Haka muka karɓo mutanen nan, muka kamo hanyar Zamfara, cikin Zamfara da su. Daga nan muka yi waya da jami'an tsaro da za su karɓe su, su isar da su zuwa ga shi NSA Nuhu Ribadu. Suka ce maganar a kwana a Zamfara bata taso ba. Na rantse da Allah ƙarfe 11 na dare muka kama hanyar Abuja da escort ɗin sojoji a gabanmu. Idan muka yi tafiya da kilomita 2 wallahi sai sun saki bindiga. In ba haka ba akwai yiwuwar wasu su faso jeji su tare mu masu hallaka mu. Wannan bala'in muke shiga, wasu mutane ba su sani ba, suna ta surutun banza a kanmu. In iska kawai marasa mutunci. Na rantse da Allah ƙarfe 7 muka shiga Abuja, ƙarfe 7 muka yi sallar asuba. Ƙarfe 7 rabona da ne sallar asuba ƙarfe 7 har na manta a rayuwata. Amma wallahi a ranar ƙarfe 7 muka yi sallar asuba. Aka kai bayan Allah nan mata, akwai matan da gaban su tsutsa ne take fita jama'a. Saboda mace ta yi al'ada, ta yi al'ada, ta kuma ta yi al'ada, ba fat, babu kunzugu, ba wanka, ba wanki, tsutsa take zuba a jikinsu. Haka aka kai bayan Allah nan. Tun da muka baro Zamfara mu shiga Abuja, billahi allazi la ilaha illa huwa, ruwan sama ake kamar da bakin kwariya. Ƙauyen da muka je da muka fito, yara da mata da manya suka taru suka hana duk abin da za su yi a rayuwa, suka tsayar da shi. Wallahi suka tsaya in ban da ɗaga mana hannu da Allah ya muku albarka ba abin da suke faɗa. Saboda su duk wani abu da wani zai faɗa, su wannan shine alheri a gurinsu. Saboda su ga nan duk mutane ba san wannan halin da muke ciki ba. Yasa dole wata ran mu dinga tsakure, muna dan harba muku kaɗan cikin abin da ke faruwa, saboda na lura kan cewa mutane da yawa ba su san yaya wannan matsala take ba. Sati 2 da wuce, Dakta Asalafi yayi wani rubutu, ka je kai satin din wannan rubutu. Lokacin da aka fito ana cewa wai ana zargin su Nuhu Ribadu da Shehu Buba akan cewa wai suna ɗaurewa ta'addanci gindi. Ka je ka karanta rubutun da Dakta Asalafi yayi. Hauka suke yi suna musulmi za su ɗaure ta'addanci gindi? Hauka suke yi? Baka san komai akan wannan matsalar ba, ka zo kana ta ihu kana ta kwarmato. Kuma ai mun faɗa, mun ce mu dai abin da muka fahimta kenan, duk wanda yake ganin ba haka ba ne ya je ya shiga jejin. Allah ya je ya shiga. Duk wanda yake ganin mu dai mun yi namu effort din ba haka ba ne, kuma mun kawo iya gudunmawar da za mu kawo. To kai da kake ga ba wannan hanyar bace ta dace, to je ka shiga jejin. Shikenan kai wannan hanyar kai da to mu a hanyar da muka yi da mun fita har mun je ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, to kai kuma hanyar da kace ai yaƙin kai ma ɗauki bindiga ka shiga. Ai Larabawa sun yi magana suka ce fa hasbukum hadha tafawutu bainana fa kullu ina'in billadhi fihi yanbau. Bambancin da ke tsakaninmu da ku ya ishe ku, kowace ƙwarya abin da ke cikinta take bubbugarwa. Saboda haka mu muna nan akan bakanmu cewa a nemi sulhu da maslaha, a rage kashe bayin Allah. Ko mutanen nan idan aka yi alkawari da su, wallahi tallahi suna cikawa. Kuma mun je mun gansu ba ruwa, ba asibiti, ba titi, ba komai. Tafiya mashin in ba ka iya kare ba, in aka hau wannan Allah ya saka abokan. Wallahi Allah kuma za ka kawo shi da da Allah. Malam duk wannan hatsarin fa malaman ku suke shiga da kawo sauƙi a cikin al'umma, amma wasu can suna cewa wai ba za a yi sulhu da mutanen ba. A je a yaƙi. Mu ce kar a yaƙe su ba, kuma mun faɗa musu a gurin, mun faɗa musu mun ce duk wanda bai yarda a sulhu ba goyon bayan mu shine a shigo a fatattake shi. Suka ce malamin yarda. Ina miƙewa zan yi magana, ka talla ɗan Sa'adiya shugaban su ya ce wannan shine malam Albani Gombe ko? Nace ƙwarai da gaske ni ne. Wallahi tallahi. Yace ai duk karatuttukan ka akan wayata akara maka Allah. Wallahi duk karatuttukan mu suna saurara. Sun fi ku sauraron karatuttukan mu wallahi. Duk wani bidiyo clip suna nan.
Sanda ya ɗauko ya buɗe ya ce ka gani aka raba kara wannan wane ne? Nace ni ne. Ya ce to muna sauraron kuma. An gane magana da kyau ko? Su matsala ce wanda ta wuce tunaninku. Wallahi ba su baka damar shiga wannan gurbin, wallahi baka isa ba. Kana shiga sunan ka gawa wallahi. Duk wanda ka gani akan hanya kar ka ɗauka ba nasu ba ne, kowa nasu ne a yankin. Kawai kallon ka suke, wannan kowa ya shigo. Kafin a shigo sanda suka sanar da kowa muna da baki za su shigo, za su yi mana wa'azi. Suka taru gaba ɗaya, wallahi da muka gansu wallahi ba wanda bai hawaye ba. Waɗannan mutanenmu ne, namu ne, amma wani abu ya zo ya shiga ciki, sun zama sun ware sun koma gefe suna neman rayu. Malam Musa ya kuka, ni ne wallahi ba wanda bai yi kuka ba, wallahi ba wanda bai zubar da hawaye ba. Saboda abu ne wanda in dai ka san me kake yi, in dai kana da imani, in dai kana tausar wannan al'umma ta manzan Allah, wallahi sai hankalinka ya tashi. Allah ya shirya da mu. Ku ya haƙuri, wannan bayanan wallahi ni kaina ban shiryo zan yi su ba. Yanayi ne wallahi wani lokaci in ya kama dole sai kai wasu bayanan wallahi. Wallahi ban shiryo da niyyar zan yi waɗannan maganganun ba, Allah ina gaya muku wallahi ban yi niyyar yin waɗannan bayanan ba. To amma yanayi ne dole sai wata rai idan kaga yadda mutane suke fahimtar abubuwa sabanin yadda kai kake kallon su, dole ne abu ya dinga damun ka. Yasa muna nan muna wa kanmu addu'a, kuma ku ci gaba da cewa wannan abin da muke idan maslaha muke nemo wa al'umma, Allah ya taimake mu akan sa, ya kuma iyar mana abin da ba za mu iya ba, ya datar da mu akan daidai. In kuma wata manufa muke da ita mummuna, kada Allah ya ba mu nasara, kada Allah ya taimake mu. Iyakacin abin da muka sani shine mu muna yi ne tsakaninmu da Allah, domin abin ya wuce tunanin mutane. Kuma waɗannan bayan Allah da suke ba da gudunmuwa irin shi Nuhu Ribadu da shi Shehu Buba, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya su, Allah ya dafa musu akan ƙoƙarin da suke yi. Kuma idan akwai wani alheri da gwamnatin nan take da shi, to na rantse da Allah bai wuce damar da aka ba waɗannan bayan Allah wajen daƙile wannan al'amuran tsaron. Saboda yanzu ba abin da yake ciwo mutane tuwo a ƙwarya a ƙasar nan kamar matsalar tsaron nan. Kuma wallahi ku ci gaba da addu'a. Na sha faɗa mana cewa wallahi tallahi idan ba mu tare abin daga can ba, to fa zai shigo. Yanzu kwanan nan na gani a rahoto a Progress cewa an kama wani mutum miji da mata, an kashe mijinka, to matar kuma tana hannu a nan yankin Gombe ɗin nan, a nan yankin Dukku ko an kashe mijin, matar tana hannu ba a sako ta ba. To kaga da irin wannan ɗaɗɗayan da su ake farawa, da irin wannan ɗaɗɗayan da shi ake farawa.
Amma tsakanin da kuma zarar gaba wanda aka wasu mutane ƙauyen gaba ɗaya.
To kaji ko akwai wani yaro na yana noma a wani ƙauye, na ranta sunan ƙauyen, malam guri ne kuma wallahi wannan abin sai ya ƙara bani kilo na irin fitinar da ake kullawa da gangan. Guri ne wanda asalinsa mallakar Fulani ne, suna kiwon shanunsu duk shekara a gurin. Wallahi sai da gatai da hakimai suka zo suka rabarwa da mutane cewa su noma gurin. Na rantse muku da Allah, farkon rikicin kenan a nan din yankin Darazo da yankin Dukku nan,
Wajen Hashimu Marba.
suka rabarwa da manoma gurin cewa su noma. Fulanin nan suka yi magana, suka yi magana, aka ƙi a saurare su. Guri ne nasu shekara da shekaru suna kiwon shanunsu a gurin, aka zo aka rabar, aka karɓe kuɗaɗen mutane. Sun yi magana, sun yi magana, aka ƙi a saurare su. Me ya faru? Sanda suka bari an zo an noma gurin, gurin yayi yabanya, tunda guri ne na kiwon shanu, to nan da nan amfani zai tashi zai yabanya, sanda komai yayi kyau. Wannan maganar da nake faɗa muku, akwai ɗaya daga cikin yara na kasuwa, yana daga cikin wanda aka ba gurin ya noma. Wallahi na faɗa maka, sanun fulanin nan kawai sai suka sako shanunsu, suka sako shanunsu gaba ɗaya, suka zo suka cinye abin nan gaba ɗaya.
Mallam har ga ya suka yi wa yau ga yamma.
Suka zo suka cinye komai. To yanzu wani ce ba su da gaskiya, sun yi zalunci, haka ne? Saboda baka da hankali. Amma inda hankali, dan me yasa gurin da yake mallaka su ne aka ba wasu? Ba irin wannan ne yake tada rigimar ba? Har sun kai gara ma ka ji ko? Ba a saurare su ba. Suka zo suka cinye gurin. To sai aka samu wasu daga cikin manoma suka kama wasu a cikin su, bayan kwana 2 ko 3 ne suka kashe su. A dalilin wannan sanda suka kashe kusan mutum 15 a wannan yankin. Kaga abin tun yana ƙarami ya fara zama babba ko? To da haka ne rigima yake tashi. Shikenan sai a zo a ce Fulani azzalumai ne, kaza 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 kaza. Ko abubuwan da baka sani ba, kuma ba ku bincike, kun daskarar da kanku a guri ɗaya. Yes, kun daskarar da kanku guri ɗaya. Yana da kyau ka dinga research akan al'amuran rayuwa, environmental abubuwa da suke kewaye da kai, ka dinga bincike me yake faruwa ne, ta yadda wani ba zai zo ya dora ka akan keken bera ba. Amma ka zauna baka bincike, baka research, baka nazartar abubuwa, ba dole an zo da magana kawai kai mata hukunci na molanka ba.
Hukuncin molanka za ka yi don baka san komai akan ta ba.
Kuma labari ba wasu yin buƙata na goyon bayan.
Yawwa, kuma ni Bahaushe ne tantagariya, balantana ka ce goyon bayan Hausawa nake yi. Yawwa, kaga in kabilanci ne da hayan goyi bayan nawa aiko. Yawwa, to ba kabilanci ba ne abun, kawai inda gaskiya take a faɗe ta. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah shi yafe mana. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نسالك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والاكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام.